والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر وزمان أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, muna masu farawa da ƙara taya juna mu jajantawa na rashin da muka gamu da shi kwana 3 da suka gabata na ɗan uwa Alhaji Hussein Umar. Allah ta'ala ya masa rahama, ya laddafa masa, ya yi albarka ma duk abin da ya bari a baya. Wannan rashin da muka gamu da shi ya sa muka ɗage shi tafsirin na wayannan kwanaki 3, tun daga ran Talata, Laraba, jiya Alhamis. Sai zama da kenan yau ne muka aka dawo, kuma dawowa din sai ya zo daidai kan gabar rufe shi tafsirin. Dama daidai ya irin wannan rana muke rufewa, wato kenan 19 ga Ramadan, daren 20. To shi muka rufe, cikin wannan daren muka rufe tafsirin haka. Kuma shi wannan rana ta 19 sai yakan zo daidai da ranar da aka kai hari wa Amirul Muminin alayhi salam, wato kamar jiya da daddare kenan, don daren 19 ne an kai masa hari aka sare shi daren 19, sai ya kwana biyu a daren 21 sai ya zama da kenan ya Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. To galiban akan fara jimamin wafatinsa ne tun daga daren 19 ne, ko daren 19 ko ran 19 har zuwa daren 21 da duk kwanaki ne na jimamin wafatinsa. To wala Allah ya zamana mun gwama ranan rufe tafsiri da wafatinsa, sai zamana an ɗan yi magana kaɗan akan wafatin nasa, sai kuma ɗan taɓo darussan da aka karanta ko aka ɗauka cikin karatukan da aka yi. Shi kenan a yi addu'a a je a yi ta neman dararen da Lailatul Qadr insha Allah, ko daren da Lailatul Qadr. Shi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, hakika rayuwarsa gaba ɗayanta rayuwa ce wanda ta tafi akan gwagwarmaya, wanda cikin ma da gwagwarmaya aka haife shi, cikin gwagwarmayan ya yi samartakansa, cikin gwagwarmayan ya yi aure, cikin gwagwarmayar aka yi hijira tare da shi, cikin gwagwarmayar manzon rahama ya koma ma mahaliccinsa ya bar shi, cikin gwagwarmayar ya ƙarasa rayuwa har ya zuwa kenan lokacin da Allah ta'ala ya wato kenan karrama shi da wannan matsayi na shahada, wanda duk cikansu kamar da suke cewa ba su a imma kenan a matul masumin alaihi salam, babu ɗaya daga cikinsu face ko dai guba aka sa masa ya ci ya mutu, ko kuma saransa aka yi ya zama da kenan ya yi shahada. Duk cikansu shahada suka yi. To shi Amirul Mu'minina hakika ya gamu da jarabawa tsawon rayuwarsa. Babu ma dai kamar bayan wafatin manzon rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda dama Allah ta'ala cikin hikimarsa ya hukunta cewa shi Amirul Mu'minin da zai shekaru 30 ne bayan wafatin manzo. Saboda haka lokacin da aka yi hijira yana da shekaru 23. Aka zo aka yi shekaru 10 a Madina, yana da shekaru 33 kenan. Sai zama na manzo ya yi wafati. To ya yi shekaru 30 ne cif bayan manzo rahama. Sai ya zama na shi ma yana da shekaru 63 ne Allah ta'ala ya karɓi ransa, kamar yadda ya karɓi ran manzo, shi ma manzo yana da shekaru 63. Wannan kuma ce ajaban abin mamaki, har a cikin littattafan Ahlul kitabi na rubuce, saboda akwai mai ihtijaj ya kawo wani abin da ya faru a lokacin halifancin Umar ɗan Khattabi, cewa wani babban malami na Yahudu ya zo yake tambaya cewa wane ne khalifan annabinku? Sai aka nuna masa Umar ɗan Khattabi. Sai ya ce to ya zo ne da tambayoyi guda 12, amma ya raba su gida huɗu, uku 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 har gida huɗu. Saboda haka ya yi alkawari zai musulunta idan aka amsa masa wayannan tambayoyi. Idan kuma aka gagara amsawa, to ya san addinin da ake da'awansa ba haka ba ne ba. Wanda ke da'awan magaji ga annabin da ya zo da addini, shi ma ba shi ne ba. To an ce shi ne sai shi Umar ɗan Khattabi ya ce to tun farko me yasa ka raba tambayoyin gida huɗu, ka raba su uku uku? Sai ya ce eh, na san na tsara su ne ta yadda yake na san duk wanda ya amsa rukunin farko to zai iya amsa rukuni na biyu, in ya iya amsa rukuni na biyu zai iya amsa rukuni na uku, in ya iya amsa rukuni na uku zai iya amsa rukuni na huɗu. Amma na san in ya faɗi rukunin farko to ba zai iya na biyu ba, in ya faɗi na biyu ba zai iya na uku ba, in ya faɗi na uku ba zai iya na huɗu ba. To shi Umar ɗan Khattabi tun daga jin wannan sai ya ce a je a kira baban Hassan, shi da Amirul Mu'minin da ke na Ali bin Abi Talib. To ya yi tambayoyi masu yawa wa Amirul Mu'minin. A cikin tambayoyi misali akwai wani idon ruwa ne Allah ta'ala ya fara fitarwa doron ƙasa, wani gini ne Allah ta'ala ya fara yi a doron ƙasa, wata itaciya ne Allah ta'ala ya fara tsirar da ita a doron ƙasa, ire-iren wayannan tambayoyi. To muhallin shahid cikin rukuni na ƙarshe na tambaya ya tambayi Amirul Mu'minina cewa wane ne hakikanin khalifa na annabinku? Ya ce tambaya ta ɗaya. Na biyu, shekaru nawa zai yi bayan annabin naku? Na uku, idan ya tashi mutuwa zai yi mutuwa ne ta Allah da annabi akan gado ko kashe shi za a yi? Wannan rukuni ukun ƙarshe kenan, wanda duk sun shafi Amirul Mu'minin ne. Sai Amirul Mu'minin yake ce masa to wanda kake magana da shi shine khalifan annabi. Yace kuma zai yi shekaru ne 30 a bayan wafatin annabi. Kuma idan ya tashi mutuwa to ba a kan gadonsa zai mutu ba, za a sare shi ne da abun sara a kansa, jini ya fito ya lulluɓe masa fuskarsa da gemunsa da.
Haƙƙi Muhammadin wa ali Muhammad.
Dama su ne rukunin tambayoyi uku na ƙarshe. To a nan ya sallama kuma ya karɓi musulunci. To exactly abin da ya faru da Amirul Mu'minin kenan. Shi batun kashe shi ba wani abu ne bisa haɗari ba, zaunanne ne wanda ke kamar kaga wannan suna da shi ne a cikin littafinsu. Ai bai Yahude ne, amma sai ga bayani a cikin littafinsu tiryan tiryan, har ma ya gaskata Amirul Mu'minin yake ce masa saddakta, haka ya gaya masa. Da ya bashi wannan bayanin sai yake ce masa saddakta. To kuma abin da ya faru kenan lokacin da bayan abin da Amirul Mu'minin ya fuskanta na yakokin Jamal, sa'annan Siffin ya biyo baya, Nahrawan ya biyo baya. To cikin yakokin Siffin shi da yakokin da ya yi da Muawiya kenan.
To yanayi ya kai ga aka sami ruɗani da waɗanda suke cikin rundunarsa. Lokacin da shi Muawiya ya ga lallai yanzu zai rasa yaƙi, zai faɗi a yaƙi, to sai suka zauna da na hannun damarsa Amr ibn al-As, suka tattauna cewa to yanzu menene abun yi. To shine suka fito da wata hikima ta at-tahkim, cewa to yanzu a ɗaɗɗaga mushafi a daga Qur'ani, a ce inal hukmu illa lillah, a zo a dawo zuwa ga Qur'ani, kamar neman wani sulhu ne yanzu. Ma'ana yanzu a ajiye takuba da masu da shauransu, yanzu a zo zuwa ga littafin Allah. To wannan ya ruɗar da mutanen da da suna cikin runduna na Amirul Mu'minina, kafin daga ba suka zama kuma abokan gabansa. Su sun ɗauka da gaske ne cewa lallai yanzu a zo zuwa ga sulhu ne cikin wanda ke cikin littafin Allah ta'ala. Ya ce musu a'a, wannan sunansa yaudara, abinda suke yaudara ne. Saboda haka ci gaba da yaki gaba har sai an ga ƙarshen su. Sai kuma suka ce sam ba yanda za a yi mutum ya daga littafin Allah ya ce a zo zuwa ga littafin Allah, amma shi kuma ya ce ba haka ba. Shi kuma ya fi su sani, ya san abin da ake yanzu sunansa kada maganan nan na Balarabe da ke cewa kalmatul haq yuridu bihal batil. Na'am, magana ce ta gaskiya, a zo zuwa ga littafin Allah ya hukunci tsakani, amma yaudara suke nufi da wannan. Ƙarshe dai suka nuna idan ba zai zo zuwa ba zai ba da kai zuwa ga wannan ba, to su za su fita daga da'arsa. Wanda kuma an sami wannan, to an sami abin nan internal crisis, wato an sami rigima ta cikin gida, wanda yanzu zai zama da sun yaki kansu da kansu. So ala dole shi Amirul Mu'minin ne zama da kenan ya ƙyale su. To wannan ya sa ko da aka je zuwa ga sulhu, shi Muawiya ya ce to ya tura wakilinsa, ga wakilinsa gefen Amiru, suka haɗu a Makka. Shugabanni daga cikinsu suka ce to yanzu sun lura duk mutane mutum biyu ne suka lalata al'amuran duniyar musulmi, Muawiya da Amirul Mu'minin. Saboda haka ya kamata a wannan zama da suka kira na keɓe na ɓoye a Makka, to su kawo su fitar da solution, mafita na kawo ƙarshen matsalolin abin musulmi. To shikenan wani sai ya ce a to ai kun manta da mutum na uku ai. Ya ce suka ce waye? Ya ce ga Amr ibn al-As. Kuma da gaske ne Amru, wa aka ce ba a mugun sarki sai mugun bafaje. Kusan abin da Muawiya ya yi da goyon bayan Amr ibn al-As. Saboda haka sai ya zama na kenan suka ce lallai kuwa. To suka yi ittifaki akan cewa to wa'innan mutum uku da Muawiya da Amirul Mu'minin da Amr ibn al-As, to duk su kashe su a cikin watan azumin nan da za a shigo. Shikenan suka ce to wace rana za a saka? Suka yi ittifaki akan cewa ran 19, a daren 19 ga Rabi'a ga Ramadan. Aka ce to yanzu sai kuma a yi ta'ayini wa'inda za su karkashe su. Aka ayyana wani ko Hajjaj, amma ana ce masa Barak, shi zai kashe Muawiya, Abdurrahman bin Muljam zai kashe Amirul Mu'minina, da wani can waye shi kuma zai je Misir ya samu Amr ibn al-As ya kashe shi. Wurare ne daban-daban suke. Muawiya na nan Sham, Syria ta yanzu. Amr ibn al-As, Muawiya tura shi gwamna a Misra. Kai Amirul Mu'minina kana Kufa. Amma haka suka tsara cewa a wannan daren gari ba zai waye ba kafin su bayi, to kowanne zai kashe abin nan. Yadda ka san da ake tsara ku, kowanne zai kashe wanda aka yi sani din sai je ya kashe shi. To shikenan an ce shi mai kashe Muawiya ya zo daidai ana sallar su bayi, shi ma ya kwana nan masallaci a Sham. Muawiya ya zo yana ba da sallah, shi ko ya zo da takobinsa wanda ya dafa ta da guba sosai, ya zaro ta ya sami mazaunayyar Muawiya da Ya zaftare. Shi kenan sai ya ƙara. Kawai ana abu da sai aka gan shi da takobi, shi ba tsara takobi har aka kama shi. Shi kuma maza Muawiya aka ɗauke shi a gurguje aka kai shi kastil, aka kai shi abin kastil imara, fada kenan, gidan gwamnati. To shi kenan fa sai maganar neman magani. An ce akwai wani ƙwararren majinyaci, ya san kan jinya, likita ɗabib ne a irin likitocinsu na wancan lokaci. Sai aka je aka same shi aka ce to ga abin da ya sami shugaba, menene abin yi? Ya ce eh to yana da magunguna guda biyu, kuma kowanne su zai yi aiki, amma kowanne yana da illansa, na da side effect ɗinsa. Sai shi ya duba, shi ma ya duba ya ga wanne ya zaɓa a cikinsu. Ya ce ko dai ga wani ƙarfe nan, ƙarfen da ake masa ake lalas da shi, ya ce zan sa shi a wuta ya yi jazir. To idan ya yi jazir zan zo in manna shi akan inda aka yi saran nan. Shi kenan wannan jini da ruwa da mene da ke fito a cikinsa in ya kashe shi zai kashe wannan wutan. Shi kenan kawai ya warke kenan, ba wani buƙatar shan magani. Yace sa'an nan kuma akwai magani, amma shi maganin in har mutum ya sha to shi da haihuwa kuma har abada sai shafi, saboda yana da kamar yana ɗauke da sinadarin da ke hana haihuwa haka, amma yana sha shi kenan ya kashe wannan guba ne. To yanzu Muawiya sai ya zabi ɗaya. To shi da Muawiya ya ce to, ya ce wuta dai har abada, abi da azaba da wuta har abada ba zai bai da masa azaba da wuta ba. Amma rashin haihuwa daga Yazidu nan da ɗan uwansa ko Abdullahi ko wane ne, akwai ɗan uwansa su biyu, ya ce sun isa, in yara ne wayannan sun isa. To an ce shi da sai aka ɗauko wannan maganin aka bashi ya sha. To shi kenan warkewarsa kenan. To sai da safe sai aka kawo shi wanda ya masa sara ɗin, za a kashe shi. Sai ya ce a'a, ranka ya daɗe ka jira, ina da bayani. Ya ce daidai wannan lokaci da na kai maka sara, to an kai ma abokin gabanka irin wannan sara, kuma na kyautata zaton ya mutu yanzu. Amma ka jira, in har bai mutu ba, to ni na maka alkawari zan je in je in yi wannan aikin da shi wanda aka sa shi ya yi ɗin ya kasa yi. In kuma ya mutu, to yanzu kuma ina hannunka, sai abin da ka ga dama ka yi da ni. Amma dai akalla na faranta maka rai, na baka labarin faranta rai, bai faranta rai. To shi ne ya ce a jira abin nan, a ji labari daga Kufa. Ilai ko sai ga labari cewa lallai an kai sara ma Amirul Mu'minin da kuma na da yanzu rai ko kai mutu ko kai. To an ce shi ma yana ji wani sai ya ce to na sallame ka, na sake shi. Ya ce ya sake shi. Kaji. Shi kuwa can wanda ya je Misira wurin kashe Amr bin al-As, sai wani tudu da gangare, sai Amr bin al-As da yana da wayo ƙwarai da gaske, takadarin mutum ne. Sai zamana shi ya samu labari. Saboda haka sai ya saka wani alkalin alkalai ya daibance shi a masallacin da bai ba da sallah ba. To shi kenan, shi bai kisa ko da ya zo sai ya ga wani ne daban ba Amr bin al-As ba. Sai ya ƙyale shi, bai kashe shi ba. To a wannan daren ne shi kuma Abdurrahman bin Muljam, to shi kuma ya je aiwatar da nasa. To ya sauka gidan shauran jama'a suna Khawarijawa a nan Kufa. Ya je ya fara neman waɗanda za su taimaka masa aiki ɗin. Akwai wata mata ko Quttama take da suna, an ce Amirul Mu'minin a yaƙin da aka yi na Harawan ɗin ya kashe mijinta. Saboda haka tana neman duk yanda za a yi a ɗau mata fansan mijinta, kamar kesin Hindu. To shi ne shi Ibn Muljam yana da labarin ta, saboda haka gidanta ya je. Da ya je sai ya fara mata magana akan, an ce mace ce wanda yake duk Kufa ba wanda ya kai ta kyau. Sai yake ce mata to yana so zai aure ta.
Kuma dama ya san bai isa ya biya sadakinta ba. Sai kuwa ta ce masa ba zai iya biyan sadakinta ba. Ya ce mata zai iya. Ta ce ba zai iya. Sai ya ce mata, idan na kashe miki wanda ya kashe miki mahaifinki, ya isa sadaki? Ta ce, kana nufin Ali? Ya ce, ai kai mini wannan ka gama mini komai. Sai ya ce, to abin da ya kawo ni nan kenan. Saboda haka a haɗa ni da abokan aiki, za mu je mu kashe shi. To nan ne aka sami abin nan, abokan aiki haka wanda har suka je suka tare cikin masallaci din. An ce shi Amirul Mu'minina shi yanda ka san a rubuce duk bayanan abin suna tafin hannunsa ne, duk bayanan na nan a hannunsa. Amma ce lokacin da aka shigo cikin watan da aka kwana ran daren Juma'a haka, sai a masallaci yana kan mimbari, sai ya duba damansa sai ga Imam Hassan, sai yake ce masa, yau kan kwana nawa aka yi a cikin watan azumin nan? Sai ya ce masa an yi kwana 13. Sai ya koma hagu sai ya ga Imam, sai ya ce shaura kwana nawa kenan yanzu Ramadan ya kare? Ya ce shaura 17. Ya ce to mahaifinku ya yi kusa ya huta. Ya ce mahaifinku ya yi kusa ya huta. Ya ce ya yi kusa wannan abin da kuke gani ya zama na kenan ya kwaɓe da jini, kuma dai shi kenan sai ya huta da abin da fitunan duniyar nan. To an ce wannan azumi iya wannan kwanakin da ya yi yakan ci abinci na wanda bai wuce loma uku ba. Yakan je wata ran ya yi iftar a gidan Imam Hassan, wata ran ya yi a gidan Imam Hussein, wata ran ya je gidan Zainab. Kuma yakan ce to shi wannan la'anannen har yanzu bai ƙaraso ba ne. To an ce hatta wannan daren yakan shiga ya fitar ma ya ɗaga idonsa ya ga taurari ya ce da ɗan sauran lokaci, da kamar ka dubi agogo yanzu ka ce akwai ɗan sauran lokaci. Har ma yakan shigo masallacin ya duba duk ya gansu wanda suka yi lamfo ɗin suna so su kashe shi. Har lokacin da shi Ibn Muljam ya shigo, ya zo ya kwanta takwabinsa, ya yi irin kibda ciki ɗin na rubda ciki akan takwabi ɗin. Har ma ya zo ya lashe shi da kafa haka ya ce, kai, wannan ba kwanciyar muminai ba ne ba, kwanciyar wuta ne, ka gyara kwanciyarka. Sai haka ya haka ya haka. Ya ce, a'a, na san abin da kake ɓoyewa, takobinka ne gashi nan a abin nan ɗinka, amma ni na ce maka ne ka gyara kwanciyarka. Har ma ya yi wani baiti yake cewa uridu hayatahu wa yuridu katali. Ya ce ni ina son ya rayu amma shi yana son ya kashe ni. To kuma da abin da ya faru kenan abin nan wajejen dab da ketowar alfijir, lokacin da abin ya shigo masallaci haka, to ya kai masa wannan sara ɗin haka. To shi kenan daren 19 ya kwana biyu, daren 20, daren 21, Allah ta'ala ya karɓi ran bawansa. Wannan shi ne abin da ya faru da Amirul Mu'minin, wanda kuma ya zama da kenan duniyar musulmi ya zama na ta gamu da musiban da babu wanda ta fita in ba rasa manzon rahama Muhammad Rasulullah ba. Ma'azamul musiba hina in qada annal wahyi, kamar yadda mai wafatu yake ambata. Me yafi wannan musiba yayin da ya zama da kenan yanzu wahayi ya datse daga zuwa gare mu? To yanzu wanda ya mai gurbin mai shi ma mai wahayi din ne, amma da ma'anar ilhama yanzu shi ma Allah ta'ala yana abin nan, ya yi masa abin nan kintsi da shiryatarwa ilahiya. To shi ma yanzu an kauda shi. To kage to wannan shine musiban da al'umma ta samu kanta a ciki. Hijira na da shekaru 40, wato bayan wafatin manzo da shekara 30 kenan. Allah ta'ala ya ɗau mana fansa akan masu irin wannan kisan gilla, su kuma wayannan magada na gidan annabtaka. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin su duniya da lahira, ya ba mu ceton su gobe kiyama. To lokacin ya tura wani Allah ‘yan kalmomi kaɗan game da darussan da muka karanta haka tafsiri.
Kusan idan muka bibiyi ayoyin da muka karanta, za mu ga ana ta magana ne akan abin da ya shafi ƙoƙarin tsaida adalci, hana zalunci da kuma ƙoƙarin tsaida adalci a tsakanin al'umma, da kuma magana akan wato kenan illar munafunci a tsakanin su al'umma. Kusan duk ayoyin haka muka karanta. Mun karanta misali ayoyi kamar faɗin Allah ta'ala, ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Ko kuma ayan da ke cewa alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qila fima kuntum qalu kunna mustad'afina afalam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, har zuwa ƙarshe ire-iren wannan. To inda a ce muna karatu ne da niyyar aiki da shi, ko in ce da al'umma tana karatu ne da niyyar aiki da shi, to gaskiyar magana da duk lokacin da aka gama azumin abin tafsirin wata azumi, to sai kuma ga rayuwar al'umma ta canza. Kasan su sahaba haka suka kasance. Idan aya ta sauko, to da ta suna kan yin wani abu kan wata ta'ada, wata al'ada. To yanzu aya na zuwa na kau da wannan, na hani akan wannan, to zaka ga su yanzu sun hannu gaba ɗaya. Ko kuma da ba sa aikata abu kaza, yanzu kuma sai ga aya ta zo tana kwadatar da su akan su aikata abu kaza, to zaka ga yanzu nan kuma an ɗunguma an aikata abu kaza. Saboda an ce farko na daga cikin hikima na Allah ta'ala, yayin da ya zama na cikin dukkan rayuwar manzo a Makka da surori da suka riƙa sauka a Makka, surori ne waɗanda suke magana akan tauhidi, surori ne waɗanda suke magana da hankali na ɗan adam, waɗanda suke ƙoƙarin tabbatar masa da wato kenan asali na samuwarsa, cewa ba sudfan kawai ya samu ba, abu na samar da shi aka yi, kuma wanda ya samar da shi ɗin nan ya cancanci ko kuma ya wato kenan gama shi da dukkan ni'imomi wanda yake buƙata, zahiran wa batinan, na fili da na ɓoye, duk abin da bawa yake buƙata wannan rayuwa, wanda ya halicce shi ɗin ya bashi su. To kuma bisa ka'ida, wanda ya maka ni'ima to ya cancanci ko yana cancantan godiya daga gare ka. Ma'abucin ni'ima, wato ma'ana wanda ya maka ni'ima, to wajibi ne ka gode masa. Na daga cikin ka'ida na aƙida da kuma da ke da cewa shukurul mun'imi wajibun. A ka'id ne, shukurul mun'imi wajibun. Ka gode ma wanda ya maka wata baiwa wajibi ne. Ya mana. Har ma ya zo a hadisi cewa man lam yashkurun nasa lam yashkurun Allah. Yanzu kamar wani ya zo ya maka wani abu, ya maka ta goma shi. Bisa ga diba zaka, daga ɗabi'a zaka ta alhamdulillah, na gode, na ga abu kaza, Allah ya saka. To in baka iya gaya ma dan wanka haka ba, kuma zaka iya gaya ma Allah ba. To sai Qur'ani yana magana da mutum cewa dukkan abin da ke gani a environment ɗinsa, Allah ta'ala ya masa. Wata ran ka je ana masa magana akan rani da damuna, dare da yini, saukar ruwan sama, kaza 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 kaza. Dare yanzu bawa zai huta, da safe ya fita neman ma'ishansa, ga sunan ga sunan. Duk ana gaya masa ni'imomin da Allah ta'ala ya masa. Wannan don ya ji cewa lallai bayi da wani abun ƙauna, bayi da wani wanda ya cancanci ya sallama masa, babu da wani wanda ya cancanci ya bauta masa in ba Allah ta'ala ba. To sai zama na duk suwar abin da aka sauka da su a Makka suna magana ne akan wannan nizami, wannan abin nan mahanga ɗin. Saboda haka ko da aka je Madina, to daga nan ne kuma aka fara saukar da ahkam. Ayatul ahkam za ka kusan mafi yawan su a Makka aka saukar da su. To sai zama wannan bai yi wahala ma mu'mina wurin ɗabakawa ba. Wannan dai Allah da yake ta ba su labari, shi ya musu kaza, shi ya musu kaza, shi ya musu kaza ɗin nan, to yanzu ga abin da ya ce. Kuma Allah ta'ala ya riƙa bin su da hikimomi haka. Ala misali, yanzu in ya lura akwai wani abu wanda ransu ya ɗamfaru da shi sosai, to yanzu ba rana ɗaya zai ce ya soke ba, sai ya riƙa wato kenan bin su abin nan tadrij. Misali kamar yanzu batun giya, ba rana ɗaya ce musu an haramta giya ba, amma kamar ayin hijabi rana ɗaya aka yi magana kan abin nan ayin hijabi. To amma shi al'amarin giya sai da ayoyi suka zo har abin nan, har wajen guda uku.
Aya ta ƙarshe a cikin ayoyi uku da ita ta abin ta haramta musu innal hamra wal maisara har zuwa kaza, aka ce rijsun min amali shaytani fajtanibu. Amma can ba sai ka jalla ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ko kuma can ka ji wa yas'alunaka fil hamr kul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Duk wayannan ana ta nuna ma al'umma ne cewa giya bai da amfani, amma ƙarshe abin da suka abin nan riƙa wato a gargaɗi ya riƙa shiga su kuma suna rage suna rage, sannan ne rana da Allah ta'ala zai ce to shikenan innamal hamru wal maisar har zuwa ƙarshe rijsun min amali shaytani fajtanibu. To sai zama na su haka suke, idan aka ga wannan aya ta sauko manzo ya karanta musu, to yanzu zaka ga aikata aikace. To amma yanzu musiban al'umma musulmi shine yanzu suna da Qur'ani na sama da shekara 1000 tare da su, kuma duk shekara kamar da nake cewa za a zo a abin nan a yi tafsirinsa, masu saukewa na yi, masu abin nan dogon sharhi na yi, masu kaza na yi, masu kaza na yi. To amma tun daga shi mai karatun har zuwa wanda suke sauran karatun, ba hankoron kowa ba mai hankoron wai yanzu ya ga ana aiki da abin da yanzu ya faɗa. Ta yi shi bai karanta tafsiri ba, shi hankoron sa yanzu a ce ta ai bana a garin nan kana so ka ji tafsiri inda ake ragargaza ake lankwada kalma ake, to ka je masallacin wani. Shi wannan da shi da abu da nesa. Ko kuma da yana fama da wasu abokan hamayya wanda wata kadiya ta hada su, to yanzu an sami wurin hucewa. Yawa ana zuwa kan inda ayan Qur'ani ta yi daban, inda yake zai ke fassara ta daban, sai ta duk wani ayoyi da suka karanta da kan malam wani wanda suke rigima da ta yi ma rigima aure ta gama su can. Ta yi rigima aure ta gama su, amma yanzu sai ya ɗauka yanzu shi wancan yana tafiya ne sabanin Qur'ani. Yanzu shi da yake karanta Qur'ani daidai, saboda haka duk ayoyin da suke magana akan babun nan akan tuhuma, to yanzu duk akan wancan aka saukar da su yadda aka zamo ke. To wannan illa ce babba, kamar yadda muka ambata tun farkon karatu din, idan Allah ta'ala shigar da mu shi wannan wata, in dai za a yi karatun to a yi da niyyar yanzu littafin Allah ake karantawa, kuma da niyyar a ji saƙon shi Ubangiji, a kuma aikata shi gwargwadon iko. To idan al'umma tana yin wannan, to da sannu lamuranta za su canza, halayenta za su canza, ɗabi'unta za su canza, yanayin da take ciki zai canzu. To wannan shine in muka sami wannan to mun sami fa'ida a tafsiran da muke yi, kuma dai wannan shine fatan mu insha Allah. Allah ta'ala ya mana muwafaka, Allah ta'ala ya nuna mana ganin ƙarshen wannan wata cikin ƙoshin lafiya da wadata, ya nuna mana ma na wasu shekaru da yawa masu zuwa cikin ƙoshin lafiya da wadata, waɗanda suka rigaye mu komawa zuwa gare shi tun daga limamin wannan masallaci da dukkan shauran waɗanda Allah ta'ala ya karɓi rayukansu a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah ta'ala da ya karɓe su da hannayensa na rahama, ya shigar da su cikin rahamarsa, ya lulluɓe su da jinkansa, ya yi albarka ma abin da suka bari a baya, mu kuma ya zama da kenan ya ba mu guzurin tarshe su. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.